Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Wasanni. Shirin da ke zuwa muku daga nan Demokuraɗiyya TV a dan ƙasa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
A cikin shirin namu na yau za ku ji yadda aka fara shirye-shirye domin buga gasar neman gurbi a kofin duniya a nan nahiyar Afirka. Za kuma ku ji yadda ake ci gaba da fafata wasu wasannin duk dai na neman gurbi a kofin duniyan a yankin nahiyar Turai da kuma yankin Latin Amurka. Za ku ji ƙungiyar da ta fi kashe kuɗi a cinikayyan 'yan wasa da aka rufe a shekaran jiya. Kazalika za ku ji Cristiano Ronaldo ya karya tarihi a matsayin wanda ya fi zira ƙwallaye. Ku biyo mu. To barkanmu da wannan lokaci, sunana Uzairu Lawal Rigasa, kuma ni ne zan jagoranci gabatar muku da wannan shirin namu na yau. Kamar yadda aka saba, shirin labarin wasanni yakan zo muku ne daga nan Demokuraɗiyya TV, wanda kan saba taɓo wasanni tun daga nan nahiyar, wanda kan saba taɓo wasanni tun daga nan gida Najeriya, nahiyar Turai da ma duniya baki ɗaya. A cikin shirin namu na yau za mu fara labaran wasannin namu ne daga nan gida Najeriya, inda tuni shirye-shirye suka kankama na wasan da tawagar gida Najeriya, wato Super Eagles, za ta kece ni tsakaninta da Liberia a wasan neman gurbi a kofin duniya, wanda a yau tawagar gida Najeriya za ta kece ni tsakaninta da Liberia a filin wasa na Teslim Balogun da ke birnin Lagos. Wato tuni dai gwamnatin jihar Lagos ta sanya dokar hana zirga-zirgar ababen hawa a wasu yankuna da ke wuraren da za a fafata wasan tun da misalin ƙarfe 12 na ranar yau. Hukumomin suka tabbatar da cewa babu zirga-zirgar ababen hawa a yankunan filin wasan domin kaucewa cunkoson ababen hawa. A wasu 'yan wasan da ake sa ran cewa a wannan wasa za su kecere ne, ko kuma in ce za a zuba musu ido domin ganin cewa sun cire wa Najeriya kitse a wuta, akwai irin su Wilfred Ndidi da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City da ke ƙasar Ingila, sai wato takwarar shi Iheanacho. Duk dai a wato Leicester City din akwai 'yan wasa irin su Simon da kuma Etebo da dai sauran 'yan wasa na nan gida Najeriya da ake zuba ido a kansu a yau. Idan muka duba wasu wasannin da za a fafata a nan nahiyar Afirka, akwai wasa tsakanin Najeriya da Liberia, sai kuma wasa da aka tashi canjaras babu ci tsakanin Mozambique da tawagar Ivory Coast, sai wasa tsakanin Cameroon da Malawi, duk a rukuni na da. A rukunin ga kuwa akwai Zimbabwe da South Africa, sai tawagar Ghana za ta karɓi bakuncin Habasha, wato Ethiopia. Idan muka tsallaka yankin Latin Amurka, Argentina ta doke Venezuela da ci 3-1, sai Brazil da ta samu nasara a hannun Chile da ci 1 mai ban haushi. Akwai wasa tsakanin Peru da Uruguay, an tashi wasa kunnen doki. Canada da Honduras sun tashi wasa 1-1. An raba maki tsakanin Panama da Costa Rica, sai Mexico ta doke tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Jamaica da ci 2-1. Idan muka leƙa nahiyar Turai, a wasannin da aka fafata a jiya, Spaniya ta sha kashi a hannun Sweden da ci 2-1, sai tawagar Italiya sun raba maki tsakaninta da Bulgaria. Tawagar Ingila kuwa ta doke Honduras da ci 4 mai ban haushi. Tawagar Ingila kuwa ta doke Honduras da ci 4-0. Idan muka dawo ƙungiyoyin da suka fi kashe kuɗi a cinikayyan 'yan wasa da aka yi a bana, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita ce ta fi kashe kuɗi, yayin da ta kashe euro miliyan 166 wurin kawo 'yan wasa irin su Ben White da kuma Martin Odegaard da dai sauransu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ita ce ke bi mata a baya, bayan ta kashe euro miliyan 140 wurin kawo 'yan wasa irin su Cristiano Ronaldo, Jadon Sancho, Raphael Varane da dai sauransu. Sai Manchester City Da ta kashe euro miliyan 126 wurin kawo 'yan wasa irin su Jack Grealish da wasu 'yan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ce a mataki na huɗu bayan ta kashe euro miliyan 120, sai RB Leipzig da ta kashe euro miliyan 108 wurin kawo 'yan wasa, da kuma Aston Villa wacce ta kashe euro miliyan 106. Idan muka duba wato tarihin da Cristiano Ronaldo ya karya a bana, ya kasance ɗan wasan da ya fi jefa kwallaye wa ƙasar shi bayan ya jefa kwallaye 111, wanda ya ci ƙwallaye da dama. Ya ci ƙwallaye 58 daga kafarsa ta hagu, ya ci ƙwallaye 25 da kakuwa, ya ci ƙwallaye 28. Yanzu haka kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din ta bashi namba 7 bayan ɗan wasa Edinson Cavani da ke sanya rigan yanzu haka zai koma sanya namba 21. A wasu cinikayen 'yan wasan, Paul Pogba har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na zuba ido kansa. Dan wasan da Chelsea ta nema kuwa, wato Kounde na Sevilla, ya ji haushin rashin ƙungiyar da ta ƙi sallamar da shi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Har yanzu Serge Aurier ka iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kyauta, duba da wato datse yarjejeniyar da suka yi tsakanin shi da tsohuwar ƙungiyarsa, wato Tottenham Hotspur. Duka-duka a nan za mu ja labulen shirin namu na yau. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ni Uzairu Lawal Rigasa nake muku sallama da fatan alheri.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.